Shine kamar yin aikin, ma'ana abinda za ka tuba kan shi, to sai ka tsaida shi yanzu, don ba magana kana tuba kuma kana cikin aiki, sai ka tsaida aikin. Na biyu, sai kai nadama akan aikin da kai na kuskure wanda ba daidai ba. Na uku, sai ka yi azama da niyya cewa ba za ka ƙara komawa cikin wannan laifin ba. To kuma malam ya ce idan aka samu sharaɗi ɗaya ya faɗi cikin waɗannan sharaɗan, to ba maganar tuba ba ta inganta ba. Ma'ana tuba ba ta inganta sai da waɗannan ƙa'idojin guda uku da malam ya kawo. Waɗannan ƙa'idoji haka suke har a cikin Kitabul Akhdari, wanda malam ya ce annadamu alama fata wanda ya to Allah ya uda ila zambi wa an ya tarukal ma'asiyata. Kaga shi ma malam su ya kawo. To dama malam ya ce malamai sun haɗu a kan cewa sharaɗin tuba, zunubi da ke tsakaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala, waɗannan su ne sharaɗin guda uku. Idan aka rasa ɗaya, to wannan tuba ba ta inganta. To amma idan zunubi yana da alaƙa tsakaninka da abokin halittarka, ma'ana haƙƙin wani ɗan uwanka ne ka ɗauka, ko mutuncin wani ɗan uwanka ne ka ci, ko wani zalunci ne kai ma ɗan uwanka, to wannan shi kuma sharuɗan guda huɗu ne. Ka haɗa da waɗancan ukun, cikon ɗayan shi ne ka maida mashi abin da ka zalunce shi ko ka ha'ince shi a kai. Shi ne sharaɗin. Ma'ana idan sata ce, to sai ka maida abin da ka sata. Idan mutuncin shi ka ci kuma, sai ka je ka ba shi haƙuri, ka nemi afuwar shi. Idan ya yafe maka shi ke. Idan bai yafe ba kuma, to sai ka ce mashi to ya rama abin da ka yi mashi. Wannan shine ƙa'ida ta sharaɗi na tuba ga bawa da yake son ya tuba. Sannan tuba, kamar yadda Allah ya ce, ana son ta zama tuba ta haƙiƙa, ba ta wasa ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba ga Allah tuba ta haƙiƙa, wadda ba tuba ba ce ta wasa ba, tuba ta haƙiƙa wadda an yi niyyar ba za a ƙara komawa cikin wannan laifin ba. To idan kuka yi haka, Allah ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. To idan kuka yi haka, Allah maɗaukakin sarki zai karkare maku zunubanku waɗanda kuka aikata, yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah ya sanya ku cikin aljanna wadda ƙoramu ke yawo a ƙarƙashinta. Hakika wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma tuba tana da matuƙar falala, tunda hadisin da muka tsaya kan shi ba hadisin Muslim, wanda ya nuna cewa Allah yana farin ciki da tubar bawa kwatankwacin ko fiye da wannan wanda yake ɗauke da abin yake ɗauke da guzurin shi, yake cikin dokar daji akan abin da yake sama wanda yake tafiya kan shi, raƙumi ne ko dai wani abin hawa, sai ya ɓace mashi, sai ya kasance ya rasa inda ya, kuma gashi cikin dokar daji, bai san kuma inda za a yi ba. Ya yanke tsammani daga dawowar wannan abin hawa. Kwatsam sai ga wannan abin hawa ya jingina a jikin wani ice, yana jiran kawai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Da shi kenan kwatsam sai ga abin hawan shi yana walkawa daga gingini. Sai kama wannan abin hawa ya godiya, yake cewa Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka. Wannan ya yi haka saboda tsananin farin ciki har ya zama yaron kana ya yi wannan sha'ani. To Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah yana farin ciki da tuban bawa sama da wannan bawan da ya shiga wannan halin, ya samu kanshi a irin wannan halin. Kaga ashe tuba daga ayyuka waɗanda ba su da kyau, koma ga ayyuka masu kyau, abu ne wanda yake mai mahimmanci, kuma yana da matuƙar falala ga Allah maɗaukakin sarki, tunda Allah maɗaukakin sarki yana son wannan aiki. Allah babu ikon tuba. Mun tsaya a ƙarshen hadisi na 15, za mu tashi hadisi na 16. Hadisi na 16, Aka ce wa an Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layli hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an karbo daga Abi Musa Abdullahi dan Qais al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukakin sarki, yabsutu yadahu bil layl, yana shimfiɗa hannayensa ko yana shimfiɗa hannuwansa da daddare, liyatuba musi'un nahar, domin ya yafe ko ya karɓi tuba ta waɗanda suka yi zunubi da rana. Ma'ana da daddare yanzu ka yi zunubi da rana, da daddare ka tashi kai nafila ka roƙi Allah ya gafarta ma, to Allah Maɗaukakin sarki a wannan lokaci yana amsar tuban bawa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yabsutu yadahu bin nahari, sannan Allah na shimfiɗa hannuwansa da rana, liyatuba musi'un laila, domin ya yafe ma waɗanda suka yi zunubi ko suka yi kuskure ko suka yi sabo da daddare. Wannan al'amari zai ci gaba da gudana. Manzon Allah ya ce hatta ta tsalo ash-shamsu min maghribiha, har lokacin da rana za ta bullo daga mafaɗarta, shine daga yamma. Yanzu rana tana bullowa daga gabas, to wannan ba zai gushe ba. A yau ba wannan daren Allah zai shimfiɗa hannunsa, wanda ya yi kuskure ya yi zunubi ya tashi da daddare ya ta neman Allah ya gafarta mashi, Allah zai gafarta mashi. Wanda ya sabo da daddare ya zo da rana ya ɗaga hannu ya nemi Allah ya gafarta mashi, zai gafarta mashi. Wannan abu zai ci gaba da wanzuwa har zuwa lokacin da rana za ta fito daga yamma. Wannan hadisin Imamu Muslim ya ruwaito shi, kuma shine hadisi na 2759, 2759. Wannan hadisi yana nuna mana yalwa ta rahama Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda Allah Maɗaukakin sarki a shirye yake kowane lokaci bawa ya sabo kuma ya zo ya tuba, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mishi. Sannan kuma wannan kaga ba a yi ƙaidi ba, amma idan wa kai sabo da rana sai ka te kai ta baccinka da daddare, ba ka cikin wannan Allah zai gafarta mawa. A nan wuri din ana nihin wanda ya sabo da daddare a da rana, sai ya tashi da daddare ya salloli ya roƙi Allah ya gafarta mashi abin da ya na kuskure. Zunubi da yake tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, mutum ne ya je ya sha giya, kun ga wannan zunubi ne shi da Allah. To idan da rana ya je ya sha giya da daddare kuma ya nadama, sai tashi ya sallah ya daga hannu ya roƙi Allah ya gafarta mashi ya tuba, to Allah zai amshi tuban shi. Kaga zunubi ne tsakanin shi da Ubangiji. Zunubin da ake magana dama Allah zai gafarta ma shi ne zunubi da yake tsakaninka kai da Allah Maɗaukakin sarki. Amma idan zunubi ya kasance akwai haƙƙin wani bawa daga cikin bayin Allah, to Allah ba zai gafarta maka wannan zunubin ba har sai idan shi wancan ɗan uwan naka shine ya gafarta maka, to shikenan. Amma idan ka tashi da dare ka istighfari akan zunubi da yake da alaka da kai da wani, ko abu na biyu da za ka yi shine ka koma ka mai da wannan haƙƙin zuwa gare shi. Idan abu ne wanda bai mai duwa, to shine sai ka je ka nemi afuwar shi, ya maka afuwa akan abin da kai mai sa. To wannan shine ka'ida ta tuba ga wanda ya saba ma Allah da kuma wanda ya shiga haƙƙin wani bawa nashi. Hakika kowane lokaci ashe ƙofar tuba buɗe take. Tun daga ƙofar tuba buɗe take, to kada ka yi sake kuma da tuba ɗin. Shi yasa za ka ga shaiɗan bai wasa da ya mantar da kai da sha'anin tuba. Istighfari bai da wahala, astaghfirullah astaghfirullah, cikin minti 30 sai kai 1000, ba maganin 100 ba, sai kai 1000. Amma wallahi shaiɗan zai mantar da kai, wallahi ko guda 10 ba za ka yi ba, saboda yana ganin Ai ya sa ka yi zunubi, yanzu kuma ka tuba, Allah zai gafarta maka. Subhanallahi, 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 manzon Allah ya ce duk wanda ya yi sau 100 za a goge masa zunubinsa, goge ko da ya kai yawan kumfan teku. Wannan zunubi irin waɗanda ba manya-manyan zunubi ba. To amma shaidan ba zai bari ba kai waɗannan abubuwan masu sauƙi. Manzon Allah ya ce kalimatani thaqilatani fil mizan, khafifatani alal lisan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wasu kalmomi masu nauyaya mizani a gobe alkiyama, suna sa mizanin awo yayi nauyi, sannan kuma suna da sauƙi wurin faɗi a harshe. Manzo Allah ya ce waɗannan kalmomin su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kaga ba su da wahalar faɗi, kuma ga su faɗin su yana sa sikeli mizanin awo a gobe kiyama yayi nauyi. Shi dan zai mantar da kai wannan abun, ba za ka yi ba sai ka jajirce. To kaga ashe ire-iren waɗannan abubuwan shi shedan ya san falalansu, ya san kuma yadda suke kusantar da bawa zuwa ga Allah. Shedan zai ba zai sake ba, zai yi da za a yi. Kaga waɗannan kalmomin da na faɗi guda uku, astaghfirullah, astaghfirullah, ko subhanallahi, subhanallahi, ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, waɗannan abubuwan a nan wuri da a take nan da kake kana iya yin guda 1000 su dukkansu dubu dubu sai kai. Amma wallahi malam, kana sane, amma sai ka kasa yin guda 10 a rana. Kai da kanka ka tuna ka ga a sati so nawa kai guda 10, so nawa kai guda 100. To amma kaga abubuwa ne yan ƙanana ƙanana, ba su da matsala, ba su da wahalar faɗi, amma kuma sai ka ga hankalinka ya ɗauke kwata-kwata ba ta nan wurin suke ba. Da haka yana da kyau mu yawaita tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, tunda muna yin zunubai, wasu ma ba mu san mun yi su ba. Ka san da jinka da ganinka suna aikata maka zunubai kowane lokaci. Wani ma zunubin baka san kayi shi ba, kuma an rubuta shi, an rubuta. In ba kai gardama, gobe kiyama sai a kama bidiyo da zai nuna ma lokacin aka. Allah ya ce inna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah bai zalunta kowane bawa cikin bayansa. Da haka mu kasance masu yawan tuba kowane lokaci. Allah yana amsa tuban bawa, matuƙar dai wannan zunubin kai ne tsakaninka da Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki zai gafarta maka. Sannan kuma wannan zai doge ne, zai ci gaba da wanzuwa har zuwa lokacin da rana za ta bulo daga inda take faɗuwa. To da rana ta bulo daga nan, to shikenan an rihe dama kowar tuba. Da an ce rana ta bulo daga nan yamma, to an rihe kowar tuba. Yanzu duk mai zunubi ba magana ka tuba Allah ya gafarta maka. To yanzu kamun ta bulo, ai kun ga muna ganin muna iya yi, kuma muna da dama da za mu iya yin waɗannan abubuwan. To kamun wannan lokaci, to sai mu mai da hankali mu tuba ga zunubanmu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai iya gafarta mana su. Muna fatan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Rawahu Muslim. Wannan hadisin yana da alaka da hadisin baya. Manzon Allah ya ce wanda duk ya tuba daga zunubansa kafin rana ta bulo daga yamma ko kafin rana ta bulo daga inda take faɗuwa, Allah zai gafarta mashi, Allah zai amshi tubarsa. Wannan hadisin a rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito shi. Sannan kuma shine hadisi na 2703, hadisi na 2703. Hadisi na 18, wa an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma. An karɓi wannan hadisi daga Abdurrahman dan Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce: inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, ya ƙabalu taubatal abdi, Allah zai ci gaba da amsar tubar bawa duk lokacin da ya tuba akan laihinsa. Malam yughargir, matuƙar dai bai kai gargara ba, matuƙar bai kai gargara ba. Wato gargara shine ya kai lokacin da yake gab da mutuwa. Wannan hadisin kuma hadisi ne na Tirmizi, ce hadisun hasanin, kuma hadisi ne wanda yake hasan, shine hadisi na 3537, hadisi na 3537. Wannan hadisin shi kuma ya ɗan sha bamban da wancan. Kun ga taɗalu'u shamsu min magharibiha, fitowar rana daga yamma, shi wannan ba kowane mutum ba ne zai iya ganin wannan lokacin, amma ita gargara tana iya samun kowa. Gargara ana nihin kana gab da mutuwa, mutum ne ke ta aikata zunubi, sai can ya ga mutuwa sai ya ce to yanzu na tuba. Kun ga haka Fir'auna ya yi, sai ya ce ai yanzu ya tuba. Wai yana ritsewa cikin ruwan nan kawai sai ya ce ai to yanzu daɗa ya yi imani da Allah da Ubangijin Musa da Harun. Allah ya ce al'ana, yanzu ne za ka tuba, wa qad asait wa kunta min al-kafirin. Sai kuma ka yi sako can tuntuni baka tuba ba, sai yanzu gab kuma ka kasance cikin kafirai. To kaga wannan tuban babu ita. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce inna mattaubatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin. Lalle ita tuba ga Allah madaukakin sarki ga waɗanda ke aikata sabo amma ba su sani ba. Kaga nan ba gaba gaɗi ba. Shi abin da ake tsammani ga abin da zaka tuba shine ga abin da ka aikata ba da saninka ba, ma'ana baka san matsayin wannan abin ba. Kaga ka aikata zunubi amma da jahilci. To Allah maɗaukakin sarki ya ce thumma yatubuna min qarib, sannan mutum ya tuba nan kusa. Alqarib shine kamun gargara kenan, ma'ana mutuwa bata zo maka ba, shine min qarib. Wannan Allah maɗaukakin sarki ya ce fa ula'ika yatubu Allahu alaihim, Allah maɗaukakin sarki zai amshi tubansu kuma ya gafarta masu. Wa kana Allahu aliman hakima, lalle Allah masani ne kuma mai hikima ne. Kenan idan mutum ya yi zunubi, ya yi saɓon Allah bai ba cikin sani ba, kuma sai ya tuba gab. Malamai suka ce to wannan ba cikin sani ba ana nihin ba cikin sanin wani lokaci bai san girman wannan zunubin ba, ba bai san laifi ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ai da haram da halal a bayyane suke. Da yawa daga cikin aikin sabo dan adam zai aikata ya san aikin sabo ne, sai dai wani bai san girman wannan laifin ba, bai san yanayin da ya ɗauki wannan zunubin yana aikatawa ba. To wannan bai san wannan girman laifin ba. To kaga na akwai jahilci kenan. To amma lokacin da mutum ya aikata wannan zunubin, nadama ta zo mashi sai ya tuba, kaga ya tuba kamin mutuwa ta zo mashi. To wannan Allah maɗaukakin sarki zai amshi tubarsa. To amma sai Allah ya ce walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'at, amma wa babu magana a amshi tubarka ga waɗannan waɗanda suke aikata zunubai, suke aikata sabon Allah, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har zuwa lokacin da mutuwa ta halarto masu, shine yughargir ɗin nan, wato ya kai gargara, ya kai zuwa gargara, ga yana gab da mutuwa, yanzu ya sakankance mutuwa za a yi, sai ce to Allah na tuba. To a nan kaga ba magana tuba. Shi yasa aka ce hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an, sai ce Allah na tuba, Allah na tuba. Wato wannan lokacin Allah ya ce walal ladzina yamutuna hum kuffar, da waɗanda suka mutu suna kafirai, duka waɗannan ba magana amsa tuba wurinsu. Duka da wanda ya mutu yana kafir, da wanda ya tuba a lokacin da yake cikin gargara, Allah ya ce walaysat at-tawbatu alaihim, babu tuba a gare su, Allah ba zai amshi tubarsu ba. Da haka kada sai lokacin da lokaci ya matse maka gab sai ka ce to na tuba Allah akan zunubi na da ne kaza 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 kaza. To wannan lokacin baka da tuba, baka da tuba. Shi yasa manzon Allah ya ce yana yin tuba duk rana sama da sau 70.
Wata ruwaya ta ce sau 100 a duk rana. Kun ga manzon Allah an gafarta mashi, yana koya mana ne idan ka tashi babu laihi ka yi sau 1000 tubanka. Shi yasa a Abdullahi dan Umar ya ga wani yana kilga istighfarin shi, astaghfirullah, astaghfirullah, yana kilgawa. Yace kai bawan Allah, ka kilga zunubanka, ƙididdiga zunubanka da kake da su, ni wallahi zan baka lamunin Allah zai gafarta maka duk. In dai ka ci gaba da wannan istighfarin, Allah zai gafarta masu. Yace ƙididdigo zunubanka, amma magana istighfari kai ta yi ba adadi. Kenan kaga su sahabbai sun fahimci cewa manzon Allah koya masu istighfari yake yi. Ba ana nihin ka tsaya saboda sau 70 ko kawai ka tsaya 100, kai ta yi su ba adadi. Astaghfirullah kai ta yi, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, ko astaghfirullah, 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 duka kai ta yi wannan. Ka yawaita wannan sahenka da marecenka, kana tahiya, kana zaune, kana ka yawaita istighfari. To Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa babu amsar tuba lokacin da ka kai gargara. Allah madaukakin sarki a wata aya yake cewa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, kuma Allah shine wanda yake karɓar tuba daga bayansa, wato waɗanda suka yi sabo kuma suka tuba, Allah zai gafarta musu. Wa yafu an sayyi'at, kuma Allah yana yin afuwa ga munanan ayyuka da aka aikata. Wa ya'lamu ma taf'alun, alhali kuma Allah yana sane ga abin da kuke aikatawa. Abubuwan da duk bayi ke aikatawa Allah yana sane da shi, amma kuma idan kai istighfari ka tuba ga Allah, Allah sai ya gafarta maka. Da haka jiya na tuba daga aiki na, kuma yau shaidan ya ƙara hutata, na ƙara yin wani, ka ƙara tuba. Malamai suka ce ba a san irin wannan tubar, amma duk da haka kuma kada ka ce kai to ai yanzu jiya na tuba, yau kuma na ƙara yi, to na ƙara tuba. A ka ƙara tuba ɗin. Wata rana malamai suka ce ana sa mara in ka tuba ɗin ka te kenan, insha Allah ba za ka dawo ba. Amma idan ka ƙeƙashe kawai ka ce na tuba sau ɗaya ban ƙara tuba kuma sai lokacin da Allah ya shirya da mu, to wannan ka shiga cikin maganar mai alari da yake cewa wanda ya ce mu sai lokacin da Allah ya shirya da mu, ya ce to fa innahu min alamatin shaqa, wani daga alamun rashin arziki, wal khizlan wa tamsul basira. Kaga kenan bai dace ba mutum kawai ya ce shi ba zai tuba ba. Ko da tuban mazurun kake yi, to kai ta yin tuban, wata rana ana sa ran sai ka zama kayi tuban ta haƙiƙa. Amma dai babban abin da ake buƙata shine tubanka ta zama ta haƙiƙa wanda baka komawa ga laifi. Da haka a taƙaice wannan hadisi yana nuna mana wato duk wanda ya kai gargara a matsayin tuba, lokacin da ya tuba, to tuban shi ba za ta yi mai amfani ba. Sannan kaga wani ma ba wai tuban ba ma, lokacin ma da ya kai gargara ne zai ankara cewa ashe kaza ya yi kuskure, sai ya ga mala'ikan mutuwa zai gane ya yi kuskure. Kaga nan duk wannan bai ba abin da ba wani gyaran da za ka yi, ta riga ta kwaɓe. Shi yasa kana da hankalinka, kana da lafiyarka, kana ji, kana gani, to kai ƙoƙari ka zama mai yawan tuba cikin abin da kake na kurakuranka, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka su. Kuma kun ga ƙofar tuban nan buɗe take kowane lokaci, da rana ka yi, da daddare ma ka yi, duka Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta zunubai. Akwai hadisin manzon Allah da yake nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sabkowa a saman duniya a sulusun dare, kamar yanzu ka ce na tsakar dare, sabko ya ce ina wanda ya laihi yana son a gafarta mashi. Allah ya ce wannan lokacin kowa na ta bacci. Allah na cewa ina wanda ya zunubi yana nema a gafarta mashi, kai kuma kana ta shari wurin bacci, kana ta bacci. Wani ma saboda asarar da ta yi mai yawa ma sai ya ta bacci har sallar la'asar ma, har sallar asuban ma bai samu yi. A wannan asarar ta yi yawa. Da haka dai a taƙaice yana da kyau mu kasance masu ƙoƙarin tuba kamin lokacin da zai ƙure mana ya ƙure mana. Allah ya ba mu ikon tuba. A na ce wannan hadisin Tirmizi ne, shine hadisi na 3537. Hadisi na gaba, wa an Wa an Dhirr ibn Hubaysh qala ataitu Safwan ibn Assal radiyallahu anhu as'aluhu an al-masahi ala al-khuffayn فقال ما جاء بك يا ذر؟ فقلت ابتغاء العلم. قال إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. An karɓo hadisi daga Dir ɗan Ubaish, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce ataitu Safwan ibn Assal, ya ce na je wajen Safwan ɗan Assal. Shi Safwan ɗan Assal sahabi ne, shi kuma Zir tabi'i ne. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce na je as'aluhu anil masahi anil khuffai, ya ce na je in tambaye shi dangane da sha'anin shawa akan huffi. Faƙala ma ja abika ya Dir, ya ce me ya zo da kai ya Dir? Qultu, sai ya ce ibtigha'ul ilm, ya ce na zo ne neman ilimi. Faƙal ai faƙala Safwan, sai shi Safwan ya ce innal mala'ikata, lalle mala'iku, tada'u ajnihatiha, suna shimfiɗa fuka-fukansu, li ɗalibin ilmi, ga wanda yake mai neman ilimi, ɗalibin ilimi. Me yasa suke shimfiɗa fuka-fukai? Ridan bima ya tsalibu, saboda yarda da abin da yake nema. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin falalar ilimi ko neman ilimi. Kaga Allah maɗaukakin sarki, ko in ce manzon Allah, bai ce mala'iku na shimfiɗa fuka-fukansu ba ga wanda ya te kasuwa, ko wanda ya te gona, ko wanda ya te kiwo, ko duk ma inda za ka. Allah bai ce mala'iku na shimfiɗa fuka-fukai ba zuwa gare ka. Ko da kasuwan nan da za ka halale ka za ka nemo, ko da gonar da za ka halale ka za ka nemo, amma dai mala'iku ba za su shimfiɗa fuka-fukai ba suna girmama abin da ka tahi nema, sai idan ɗalibin ilimi ne ya kama hanyar zuwa makaranta. To mala'iku za su sassafta fuka-fukan su shimfiɗa fuka-fukai, suna yarda da abin da wannan bawa ya tafi yana kai. Kaga wannan nuna matsayi da daraja ta ilimi. Kuma tun da ilimin na da daraja, abin da ka te kuma kan shi kai ma za ka samu daraja kenan wuri nan. To shine sai Zir ya ce mashi innahu, ya ce lalle da sha'anin yake, kada haka fi sadari,
Ya ce wallahi ƙaiƙai na, wato ƙirjina na man ƙaiƙai.
Ina jin ƙaiƙai ga ƙirjina. Ya ce almasahu alal khuffain ba'd al-gha'iti wal bawl.
Ya ce shafa akan huffi bayan na yi bayan gida ko na yi bawali. Kun ga shi nan wuri din ba yana inkarin abin ba ne, amma abin na mai kaikai. Kun ga akwai wani hukunci da za a faɗi, za ka ji abin ya ma nauyi. Ma'ana yanzu ba ca kai karya ba ne ba, amma kuma zuciyarka ta kasa sallama abin 100%. Kun ga irin wannan abin shine abin da yawa lokacin da manzo Allah ya yi Isra'i da Mi'raji da sahabbai. Akwai wasu sahabbai waɗanda ba su iya karyata abin, amma abin ya musu nauyi. Aka ce sai sahabi ya gama da ɗan uwan shi ya ce, ka ji abin da aka ce? Ce an ce manzon Allah ya je sama ta bakwai ya dawo. Ya ce wallahi na ji. To sai su shiru. Kaga irin abin nan da baka iya cewa komi, amma abin ya yi nauyi. Amma sahabbai irin sai na Abubakar, shi ba ma manzon Allah ya faɗi mashi ba. Wani kafiri ya zo ya same shi ya ce, ka ji abin da abokinka ke cewa? Ya ce me ya ce? Sai ce yawan ya je sama ta bakwai ya je ya dawo cikin dare. Ce shi ya faɗa tabbas? Ya ce Allah na yadda. Shi kai ba da ba ka gani bai ce wallahi na yadda, ya bai taɓa ƙarya ba. Ka san shi imanin sai na Abubakar, in dai mutum a duniya ba annabin Allah ba ne ko manzo, to ba mai imanin shi. Shi ƙarshe ne wurin sha'anin gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani lokaci akwai wani sahabi, farkon shigar shi musulunci, sai manzon Allah ke ba shi labarin cewa yo ai Sa ya yi magana, ce sa ya rasu, ya ce ƙwarai ka Abubakar da Umar ya yi da wannan magana. Sa lokacin sai na Abubakar bai wurin, kuma sai na Umar bai wurin. Kuma kun san akwai sa da ya magana lokacin manzan Allah, akwai damo da ya magana lokacin manzan Allah. To duka waɗannan abubuwan suna daga cikin wasu ayoyi na Allah Maɗaukakin Sarki da ke ƙara gazgata manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to shi shafa akan huffi bayan mutum ya je ya yi bayan gida, bayan mutum ya yi bawali, ya ce wannan abu yana yi mai ƙaiƙai. To shi ne sai ya zo ya samu sahabin manzan Allah, sai ya tambaye shi, tunda a lokacin babu manzan Allah. To shi ne sai ya ce mai shi, wa kunta mri'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma kai Safwan ka kasance mutum ne wanda yake sahabi ne na manzan Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ya ce to faji'tu as'aluka, sai na zo in tambaye ka wannan sha'anin, hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an? Shin ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambaton wani abu dangane da sha'anin shawo huffi? Kuma ma'ana bayan kayi bayan gida ko bayan kayi bawali, shin ka ji wannan? Me ka ji daga manzon Allah dangane da wannan hukuncin? Kala na'am. Sai Safwan ya ce mashi ƙwarai ka na ji. Safwan ya ce mashi kana ya amurna idza kunna safaran. Ce manzon Allah ya kasance yana umurnin mu, yana umurtan mu idan mun kasance cikin halin tafiya, aw musafiri da ko muna cikin tafiya balaguro, Allah nanzi'a khifafana, kada mu tube huffinmu, thalathata ayyamin wa layalihinna, kwana 3 da dararensu, illa min janabatin, sai wa idan janaba ce ta same mu. Amma kaga kenan dan fitsari dan bayan gida duka ba za a cire huffi ba. Ma'ana alwalaka ta warware, kana cikin halin tafiya, ka riga ka yi alwala ka sa huffi, to wannan ba za ka cire huffi ba idan za a ƙara wata alwala. Amma da sharaɗin da ba sai idan kana yin alwallar ka sa su. Mu kuma a yanzu tun da babu da huffi, malamai sun yi kiyasin safa a matsayin wannan huffi din, tunda huffi dama Larabawa ke da su. Wasu shi huffi ba safa ba ce, wani takalmi ne haka na fata da ake yi wanda suke tafiya, saboda su kun san sahara, cikin sahara suke tafiya. Mu ko nan burji ne da tsakuyoyi. To kun ga idan irin nan ne aka yi irin wannan za ta mutu dandana. Takalmin ma naka mai roba ko mai wani kas ya aka kare da shi sai ya gurje. To bare kuma wanda fata ce haka yalan yalan, kaga za ta gurje. Da haka suna amfani da wannan huffi su sanya saboda tahe-tahensu, ba wurarensu ba su da irin wannan tudun irin namu, galibi sahara ce. To amma wannan huffin, kamar yadda ce muku, malamai na kiyasin safa a matsayin wannan huffi da haka za ka iya yin hukuncin wancan huffi yana faɗawa zuwa ga safa. To kenan gudun idan yanzu kai tafiya ka sa safa, to za ka yi shafa akan safa har kwana 3 cikin halin tafiya, sai idan janaba ce ta same ka. Idan janaba ta same ka, to kaga za ka yi wanka, dole za ka da wannan safai. Amma idan ba janaba ba ce ba, to duk abin da za ka yi, ko ba ka da wani muradin yin wanka. Amma idan cikin kwanan nan 3 kuma kana da buƙatar ka yi wanka, ko da ba na janaba ba, tunda da yi wanka ne, to sai ka cire da sai ka cire. Da haka dai ya ce manzon Allah yana umurtar mu idan muna cikin halin tafiya kada mu cire huffin mu har kwana 3 da dararensu, sai idan mun kasance mun samu janaba. Ya ce Safwan ya ce lakin min ghaidin wa baulin wa naumin. Ya ce sai dai dan kayi bayan gida, dan kayi fitsari, dan kayi bacci, to wannan duk babu komai. Da bacci da bayan gida da kai da fitsari duk ba su warware ka ɗebe huffinka. Lahiya lau za ka bai huffinka ka yi shawa, ko za ka bar sahonka ka yi shawa a kanta. Fakultu, ya ce sai
Sai kuma na ƙara tambaye shi wani abu, sai na ce hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an? Shin ko kaji manzon Allah ya ambaci wani abu dangane da son zuciya? Ko ka taba jin ya ambaci wani abu, wani hukunci da ya shafi son zuciya, ce ga hukuncin mai son zuciya? Qala na'am. Safwan ya ce ƙwarai ƙauna ji. Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safar. Ya ce mun kasance tare da Annabi, tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin halin tafiya. Fa baina nahnu indahu, mun kasance kawai muna a tsakanin shi. Fa baina, ya ce muna tsakanin shi, muna kusa da shi ko muna tare da shi, muna tare da shi a wurin shi. Iznadahu arabiyyun, sai wani ba kawai sai ya kira manzan Allah bi sautin lahu jaharawi, jahawari kai, bi sautin lahu jahawari, ce da kuma wani sauti wanda yake sauti ne kamar na ihu haka, wato maɗaukakin sauti. Sai kawai ka kwaɗa mutum kira haka. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya hana a kira manzo Allah yadda ake kiran gama garin mutane. La taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ba'dukum ba'd. Shi manzo Allah ba a kiran shi kamar sauran kiran mutane. Shi yasa ko shi Allah Maɗaukakin sarki a wurin kiran manzon Allah yakan ce ya Rasulallah, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. To kaga wannan duk amma cikin kira da Allah Maɗaukakin sarki yake mishi a cikin Qur'ani. To shi yasa zaka samu sahabbai sai dai su ce mishi ya Abul Qasim, ya Rasulallah, ya Nabiyallah, haka suke kiran shi. Amma kai ba su ce ya Muhammad, wai ba su ce kawai Muhammad ko Rasulullah, ba su ce haka. Sai sun ce ya Muhammad, ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim, haka suke kiran shi. Kaga wannan kira ne ba na gama garin mutane ba, amma wanda ba shi ba suna yin kiran shi da duk wanda yadda suka ga dama. To amma shi wannan balaraban ƙauye, ko ka ce ba ƙauye, kawai sai ya kira shi da wani sauti wanda yake maɗaukaki haka sama, sai ya ce mashi ya Muhammad, wato ya kira shi da ƙarhi. Fa ajabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah ya amsa mashi nahwan min sauti, kwatankwacin irin yadda ya amsa mashi. Sai ya ce mashi ha'um. Wato wannan kiran da ya masa, shi maza Allah ya fahimci wani da ya kira shi. Kaga haka Larabawan ƙauye, ko in ce ƙauyawa, suka zo suna kiran manzon Allah a gidan shi. Kawai sai su leƙa wannan ɗaki, sai su ce Muhammad. Wanda zama sai su leƙa su ce Muhammad, sai su leƙa, saboda ɗakunan manzon Allah daban-daban suke, ko wurare wurare ne kowace da wurinta. To in sun leƙa nan baya nan, sun leƙa nan baya nan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Kaga nan manzon Allah bai ji daɗin wannan kiran ba, abin ya bata mashi ne. Amma kun san da yawa abu na bata manzon Allah ne, manzon Allah bai nuna, musamman in ya san wane ne ya aikata abin. Idan ya ga wanda ya aikata wannan abin wani mutum ne wanda yake da ƙarancin fahimta ta addini, ko sabon shiga musulunci, ko ba ƙauye ne, to shikenan ba zai raddi kan abin da ya ba. Amma idan mai ilimi wanda yake tare da manzan Allah, sahabi ne wanda ya san komai, ya aikata wannan abin, to manzan Allah zai yi fada, kuma za a ganin shi ya ɓaci. Kun ga lokacin da Usama ya zo yana neman a ba da, wato a fanshi wata mata kan abin da ta yi na sata. Ta yi sata saboda ita 'yar dangi ce, ko ta hito daga gida wanda yake maɗaukaki. Sai mutane suka ce to kai Usama, kai kusa da manzon Allah, kai ne wanda manzon Allah yake so, ka je ka roƙi da Allah a ɗaga ma matan nan. Da lokacin nan manzon Allah aka ce sai a ce aza mai mimbar, ce kai Usama, za ka yi ceto a cikin abin da yake haƙƙin Allah ne?
To ku sani wannan shine abin da ya halakar da wannan suka zo kamin ku. Idan wani mai rauni ya aikata laifi, sai a tsaida mai hukunci. Idan kuma wani wanda yake ɗan gidan suwa ne ya yi laifi, ce to sai a ɗaga mashi, sai a kashe laifin. Kai ka ce da Najeriya ma ake maganar nan. In ka ga an tsaida ma hukunci, to baka da kowa. Amma da an karanto ma hukunci aka ce to kaga wannan shine ka'idojinka, to kai da ka ji an ma hukunci baka da kowa. Amma da ka ji kayi laifi, an zo ana ta kwane-kwane, baya nan, a yana nan, to shi kenan, to wannan ɓadda shi za a yi. Inda kana da wani abu, to za ka sumbaci. Na taɓa ce muku wani mai mota ya taɓa banke mai keke, dai mu ke mai keken, aka kai mai keken na asibiti. To mai hali ne ƙwarai. Wai da zuwa asibiti da sahe, sai 'yan sanda ke cewa kai na mai keken nan da ya banke mota. Kaji wai baki mota na kyauta. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kausasa harshe akan wanda shi yana da ilimi, ba ba kawai ba ne. Amma wanda yake ba kawai, sai manzon Allah sai mai uzuri. Shi yasa Allah da kanshi ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Shi ba kawai ko ƙauyawa su suka yi tsananin kafirce ma Allah da munafunci. Ba kawai za ka je ka ji ana ce ma wani ma suna, a riƙa ce mai dan wuta, yana ansa he kawai. To jahilci yana kawai malam, ya ta tabka abin da ba shirka ne, shi bai sani ba saboda jahilci. Idan ka je ka tada dan iska a cikin birni, sai ka tadda ya kusa kamo malamin ƙauye wayewa ta addini, saboda shi ko ba komai yana zan yana jin irin nasihohin nan da ake yi. Shi ka wani malamin ƙauye ba abin da ya sani na hukunce hukunce, dama a ran malai da ya je yau hadda alƙur'ani ya aka ba shi limanci, shikenan. Wasu hukunce hukuncen bai san su ba, shi ba ka ɓoye mai wajen ƙur'ani. To amma da ka zo hukunce hukuncen sallah, to nan sai ka layance mai. To in ka samu wani takadari na birni, shi ya san waɗannan abubuwan, sai aka same shi yana takadarci, amma wallahi za ka same shi kuma yana da ilimi na addini, wayayye ne wurin addini. To shi za ita binni daban ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira shi da wannan sautin, ya kwaɗa mai kira haka, sai manzon Allah shi ma ya amsa. Kamar nan ne a kira ka da kira mai ƙarfi, sai ka ce ehe, kaga ka amsa da irin yadda kai an saba ko shine ha'um din da manzon Allah ya ce. Faƙultu, Safuwan ya ce sai na ce, faƙultu lahu, sai na ce ma wannan arabi, wai hak, ya ce kai canka, ugudud min sautuka, ya ce ya kamata ka sassauta sautinka, kai ƙasa ƙasa da sautinka. Fa innaka inda nabi sallallahu alaihi wasallam, kai wurin annabi kake, wurin annabi kake wa, kana wurin annabi kana daga wannan sautin haka. To ka san shi ba kauye na gaba, shi in ya aikata abin da ba daidai ba sai ya ce ya je ya aikata, ina ruwan shi. An yi tsohon da ke cewa to shi da bai ce ya ƙoshi ba, ba abin da yake da shi, bai da kaza, bai da kaza, haba Allah ka kashe ni ka kai ni wuta, laifin mai nema. Haka za ka ji maganganu a ƙauye, mutane na faɗi ba ruwansu. To shi Allah yana ruwan shi, tunda shi ya halicce ka, shi yake da yadda za a yi da kai. Baka cika ƙoshi ba, ka zama jahili, shi kenan za ka ta wuta. To ai shi ka'idar Allah sai ka yi, wato Allah bai amsa duk aikin da aka yi mashi akan jahilci. Idan kana son Allah ya amshi aikin ka, yi shi akan ilimi. Ma'ana ka rayu baka cika ƙoshi ba, ka rayu baka da gida ma kila na haya ka ƙara rayuwarka cikin shi, ka rayu baka da sutura mai kyau, ka rayu kaza. Shin ƙa'idar shi ne kana da ilimi na addini, ka yi abin da Allah yake so, shikenan. Amma duk rayuwar da kai in dai baka bi Allah ba, wallahi ka yi asarar rayuwarka. Kuma duk wannan rayuwar da za ka yi cikin kunci, Idan Allah ya tada ka a gobe alkiyama, kuma Allah ya rubuta ma kai dan aljanna ne nan kayi aiki, to wallahi manta ma za ka yi da rayuwar kuncin da kai a nan duniya. Waɗannan rayuwar aqallu min al-qalil wa aka ce rayuwa ce aqallu min cikin kaɗan din ma ita kaɗan ce. Ah, to mu duka rayuwar mu yanzu nawa ce? Ba mun baro hadisi ba, 60 aw 70. Za Allah ce rayuwa al'umma ta 60 aw 70. Wallahi malam, ko baka mutu baka kai shekara 60, to wallahi kai kanka ka fara ban kwana da wannan duniya wallahi. To bare ka kai 70. Da za ka samu ɗan shekara 70, wata budurwa ta ce mai ai wallahi ita in ba shi bari jiya ta ce ki ta ki faɗa. Ca za ta ta faɗa. Ba ta ita yake ba, sai shi ya san ya wuce wannan wurin. Ka shi da wata budurwa, me zai yi da ita? Yanzu shi kawai gani yake ma kullum kamar gaba yake da kabarin shi zai faɗa. To me zai yi da wannan duniya? To kaga kenan wuri ne wanda babu wanda yake wawa sai wanda shi duniya yana tana kare mai, yana ta kara wauta. Me tana kare ma? Duk lokacin da kake kara kwanaki, yanzu jiya da ta wuce, to shikenan mun ci cikin kwanakinmu. Yau ma da aka tawo har zuwa yanzu ta kare, shikenan kuma ko ba ta kara dawowa har abada. Kuma cikin kwanukan mu muka ci, kuma haka muke ta kara kwanukan mu, muke ta karewa. Wani lokaci rayuwarka za ta kare da lahiyarka tangaram, kawai iyaka mutuwa za ta zo ta ɗauke ka da lahiyarka, sai a ce yanzu da aka tashi da shi, wallahi kuma ya mutu, yanzu nan ya kwanta, yau kuma bai da rai a tashi. Kun ga muna jin labarin waɗanda gini ke faɗo mawa, har wani nan a 'yan durumma an ce ran nan ya dawo daga Legas, ran nan ya dawo daga Legas da daddare, kuma ya kwanta, kuma wannan kwanciyar da ya yi bango ya faɗo masu suka mutu, shikenan. To kuma kowa na iya rizka wannan abu, na iya rizka kowa, yana iya rizka ta, yana iya rizka kai, yana rizka kowa. Mun sha jin wani ya hau mota daga nan ya ce sai na dawo, har ba ya ce zan yi wani abu in ya dawo, kuma bai dawo wai sai dai aka gawon shi. Wannan mun sha ji. To irin wannan abin da ya faru ga wani, kai ma zai iya faruwa gare ka. Yadda ka san kana kwanciya bacci, yadda ka san rashin lahiya na kama ka baka kimtsa ba, wallahi haka mutuwa za ta zo ma baka shirya ba, kuma sai ka tafi. Duk wannan tsoron da muke, tsoron da muke na mutuwa, tsoron da muke na mutuwa, wallahi sai ta riske mu. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, Allah ce fa innahu mulaqikum. Wallahi sai ta cin mamu. Ba abin da zai hidda ka sai abin da kai na alkhairi a duniya. Kuma kana mutuwa za ka yi nadama, ko dai aikin alkhairin ka da ma ka kara da yawa, ko kuma mai ma ya sa kai tarayya da wanda ya sa kai aikin banza a duniya. Ka ciji yatsa kan abokin da kai tare da shi a duniya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mu cewa su abokai, to a ran tashin alkiyama su tsakaninsu wa makiya za su koma. Illal muttaqin, sai waɗanda suke masu taƙawa, sai masu taƙawa, sai waɗanda suka yi taƙawa, ma'ana suka ji tsoron Allah cikin sha'aninsu. Amma wallahi duk wanda suka kulla soyayyarsu, tarayyarsu ta zama cewa ba dan Allah suke tare ba, wallahi ran tashin alkiyama wallahi kowa ta kan shi yake, ba mai son ya ga dan uwan shi. Allah shi kiyaye. Dan haka dai a taƙaice, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safwan ya ce mashi, kai kana wajen manzon Allah, kana wurin manzon Allah, ba a daga sauti haka. Shine sai ya ce walaƙad nuhina an hada, ya ce an hana mu yin wannan, an hana mu daga sauti lokacin wurin manzon Allah, ba a daga sauti. Allah ya hana mutum ya ta ƙaraji gaban manzon Allah. Kuma wallahi sahabbai sun kasance masu kula, waɗanda suke tsare alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum abin da Ahlus sunna suke cewa, waɗanda suka yi son manzon Allah a duniya su ne sahabbai. Sahabbai sun yi kowa son manzon Allah. To duk abin da aka ce maka sahabbai ba su yi shi ba dangane da sha'anin son manzon Allah, wallahi ka watsar da shi, ƙarya ce, ba son manzon Allah ba ne ba, wani dai abu ne daban. Ya ce to an hana mu wannan, kada nuhina an haza, an hana mu Irin wannan daga sauti a wurin manzon Allah. Faqala, sai ya ce wallahi la aghdab,
shi wallahi ban sassauta sautin.
Na gaya muku ba kauyen ya kwaso magana sai ya ce ba a yi,
ko ya ce an je an yi. Shi manzon Allah ya san wane da ya magana, shi ya sa sai manzon Allah ya mai uzuri ya ƙyale shi.
Sai ya ce wallahi ban, ya ce wallahi ban sassabta, shine wallahi la aghdab. Qala al-arabi, alaraban nan ya ce, sai balaraban nan ya ce almar'u yuhibbul qauma walamma yalhaqu bihim.
Yace yana tambayar manzo Allah, ya ce mutum ne yana son mutane amma kuma bai samu ya riske su ba, bai haɗu da su ba. Mutum yana son mutane amma kuma bai haɗu da su ba.
Ga yana son su
amma ba su ma taɓa haɗuwa ba,
amma son su yake yi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama.
Mutum yana tare da wanda yake so a ran tashin
alkiyama. Fama zala yuhaddithuna hatta zakara baban.
Yace kai bai gushe ba, nan kaga yana nihin Safwan kenan ko? Bai gushe ba yana ba mu labari abin da muka tabbatar shi sahabin manzo Allah ne. Ka san su tabi'ai idan sun zo wurin sahabbai suna jin daɗi, suna ganin kamar sun ga suna kusa da ganin manzan Allah, ba su ga manzan Allah ba ko? To amma kuma kullum su suna in suka ga sahabbai din suna ba su labarin yadda manzan Allah yake, suna jin daɗi. Wata rana wani sahabi almajiran suka ce gaskiya kun haye, kun ji daɗi, ku kun ga manzan Allah da idanunku. Sai ya ɓata rai. Suka ce akar makalla mun haɗi maka magana da haka take kuma ka ɓata rai. Ya ce eh, domin su suna cewa mu ba mu samu mu ga manzan Allah ba, ku ko kun ga manzan Allah kun haye. Ya ce mutane suna wauta, abinda Allah ya rubuta musu su gode mashi. Ya ce wallahi mun rayu, yake huɗu ma almajiran shi, ya ce wallahi mun rayu a wata rayuwa mawuyaciya. Musa ya ce kana rayuwa a gida mahaifinka ba musulmi bane ba kai musulmi ne, ko kuma kana rayuwa abokinka ba musulmi bane kai musulmi ne, kana rayuwa mahaifiyarka ba ta shiga musulunci ba kai ka shiga musulunci. Ya ce wata irin rayuwa muka yi mai wahala, ya ce kuma muka yi rayuwa cikin tsaka mai wuya. Ya ce wa ya sanar da kai, kai yanzu da kake musulmi in ka zo wannan lokacin za ka zama musulmi? Shi ba wanda ya sanar da kai. Ya ce ka gode ma Allah lokacin duk da Allah ya ka in dai har ka dace da bin wannan addinin. Wallahi duk da kuke ganin mu nan mu gode ma Allah a wannan lokacin. Kaga za mu ji ina ma mun zo lokacin manzo Allah ko? To wa ya sanar da mu idan da mun zo za mu zama musulmin? Ba wanda ya sanar da mu. Allah na iya halitta ka lokacin manzo Allah din ka zama dan tawaye, ka zama cikin su Abu Jahal. Me amfanin zuwa lokacin manzo Allah din wurin ka? Bai da amfani. Kenan wannan lokacin da ka zo ka gode ma Allah. Baka ga manzo Allah ba ka yi imani da shi, kuma ka yarda da abin da ya zo da shi, kuma in ka mutu akan wannan aƙidar kuma ka shiga aljanna. To da ka ga manzon Allah a wancan lokacin baka imani da shi, me riba ganin manzon Allah nan? Kuma sannan kamar yadda sahabbai ke waɗi, rayuwa ce mawuyaciya. Yanzu me kake tsammani idan kai nan da baka tashi gidanku kai musulmi bane ba, ba tabbas ka zama musulmi ko ba hali ba. Idan da Enugu aka haihe ka ko Ogun, tana yiwa kai ba musulmi bane ba, sai Allah ya ba gaban ka dan a can din ana samun musulmi, amma dai ba ka da tabbacin in kai iyayenka ba musulmi bane ba kuma ka zama musulman. Kaga ashe kowane lokaci ka samu kanka, idan dai Allah ya sa kai gaban ka da cewa kai musulmi, ka gode ma Allah. Wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kowane lokaci kuma Allah na sa mutum ya samu kanshi cikin irin wannan. Ma'ana ka zo lokacin manzon Allah ka samu kanka cikin sahabbai, ka zo lokacin manzon Allah kuma ka samu kanka cikin sahabbai. Saboda ai wato wani abu ne da Allah ya yi nihi, kawai shari'a ta Allah ce. Duk wani mai azancin magana da hikima bayan manzon Allah yake. Sannan duk abin da zai nuna maka gaskiyar manzon Allah a lokacin manzon Allah ya faru. Wata ya tsage ya faɗo ƙasa a lokacin manzon Allah. Na gaya muku sa ya yi magana lokacin manzon Allah.
Damo ya yi magana lokacin manzan Allah. Manzan Allah ya zauna da hannun shi haka ruwa na zuba, sabai duk suka yi alwala, duk talansu. Da Allah, wannan ba aya bace babba wanda ke nuna gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzan Allah ya zanna yana ba su labarin abin da zai faru har bayan ya rasu ya bar duniya, kuma abin ya faru ga sun gani. Kaga wani abu ne wanda yake zahiri. Kaga Abu Talib, Allah bai mai shirya ba, amma shi da kanshi ya yarda cewa lalle abin da Muhammadu yake haɗe gaskiya ne. Ba kun ga Allah bai mai shirya ba, baya iya bacci in bai ga manzo Allah ba, kuma takobi yake zarewa ya ce je kai wa'azinka. Wannan ƙaunar ta manzo Allah da kariya da ya ba manzo Allah ba shi yasa Allah zai mai ahuwa. Allah zai sa shi wuta, amma za a kawo shi baki baki a aza mashi garwashi guda biyu ya taka. Wannan shi kowa saukin azaba a cikin wata jahannama, Abu Talib. Me yasa? Saboda irin kariya da ƙaunar manzon Allah da yake yi. Amma dai bai shiga musulunci ba, kun ga dai ba zai shiga aljanna ba kenan. Tare da wannan aka ce kwakwalwar shi na zaɓaɓɓaka akan azabar da ake mashi. To ina ga wanda kuma ciki yake? Shi kadai ne aka ce za a hiddo la'im wannan, amma in ba shi ba, duk wanda ya shiga wuta ya shiga can ciki zai shiga. Allah shi kyauta.
Da haka dai a taƙaice manzon Allah kan kalli yanayi na al'umma da yanayi na mutum da kasancewar shi a ɗan gari ne ko ɗan binni ne ko ɗan ƙauye ne, sai hukunta shi da yadda yake. A Zirri ya ce Safuwan ya ci gaba da yana ta bamu bayani, duk abin da muka tambaye shi yana bamu bayani. Shine ya ce fama za la yuhaddithuna, bai gushe ba yana babu labari, hatta zakara baban min al-maghrib, har sai da ya ambaci wata kofa a magarib, a gabas kenan. Basiratu arziha, ya ce nisan tahiyar ta faɗinta, au yasirun rakib, shine wato mahayi ya hau abin hawa, fi ardihi, a faɗin cikin, fi ardihi, a cikin faɗin wannan ƙofa, 40 au 70 aman.
Yana tafiya har tsawon shekara 40 ko tsawon shekara 70. Wannan kun ga shakku ne na marwacin hadisin.
Shi 40 aka ce mashi ko abin nan ko 70.
To ita wannan kowar da mahayi tun daga farkon ƙofar, kamar wannan kowar ta shiga ce a ce faɗinta tun daga nan za ka yi tahiya kai shekara 40 ko kai shekara 70. Da Allah, ko shekara ɗaya aka ce za ka yi tahiya ƙofa dai, ƙofa. Yanzu kai ka san wata ƙofa ta shiga wani wuri da za a ce maka za ka yi kwana ɗaya tun daga fitowa rana har faɗuwar rana kana taya baka je ƙarshen ta ba? Ai baka san ta ba. To wannan shekara 40 za ka yi, maɗauki ma na ƙasan duka.
To wace ƙofa ce? Kaga 40 au 70 aman. Qala Safwan, a qala Sufyan adir ruwat, ɗaya daga cikin marwayata hadisin. Kila sai aka ce a Sham, wato tana can Sham kenan. Kila a Sham, tana Sham, wato wajen Sham, tunda ai magarib aka ce ko tana wajen Sham ƙofar. Na ƙibala Sham, kai ƙibala Sham, ƙibala Sham.
Tana gaban Sham.
Afuwan, tana gaban Sham. Khalaqahu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya halicce ta yawma khalaqa samawati wal ard, sammai da kasai.
tun daga lokacin da aka halicci
Allah madaukakin sarki a maza Allah ya ce maftuhan, buɗe take wannan ƙofar, littaubati, kawai Allah ya buɗe ta ne saboda tuba, mala ai ta tuba. La yughlaq, kuma Allah ba zai rufe ta ba hatta ta dalu ash-shamsu minhu,
har sai rana ta fito daga cikinta, har sai rana ta fito.
Wannan hadisin rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa gairuhu, da waninsa. Wa qala hadisun hasanun sahihun, ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Hadisun hasan ne a Tirmizi. Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisin. A hadisin Tirmizi shine hadisi na dubu uku 535, 3535. Wannan duk daga ƙarshe dalilin kawo wannan hadisin a cikin wannan babin shine maganar ƙarshe a cikin babin. Maganar ƙarshe ita ce muhallin shahid na wannan hadisin, cewa akwai wata ƙofa da Allah ya tun da ya halicci sama da ƙasa take buɗe. Kenan dama Allah da ya halicci mutane ya san masu laihi ne. Malamai suka ce shi dama mutum da Allah ya halicce shi, da aka ce mashi al'insan, dama daga an ciro sunan daga mantuwa, shi dama mai mantuwa ne. Da ya yi dama laihi zai ma yi kuma ya ƙara mancewa ya yi ma laihi kuma ya ƙara yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a ran tashin alkiyama zai hana harshe magana, saboda gardama zai ta yi. Da an ce kayi kaza ta za bai ba, ya mance. To gabbai za su yi magana, gabbai na jikinka, hannu zai magana, ido zai magana, kunne zai magana, duk gaɓaɓɓen jikinka za su yi magana. Har ma harshe ya ce, ah to ku ya aka kuke magana yau kuma ku da ba ku magana a duniya? Ce to wanda ya baka ikon magana a duniya shi ba mu ikon magana a nan, ba shi kenan ba. Da haka dai a taƙaice wannan yana nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata sha'anin tuba. Duk irin laihin da kai, to kada ka yanke tsammani cewa Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Kada ka yanke tsammani. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk irin zunubin da kai da laihinka, to Allah Maɗaukakin sarki in dai ka tuba tuba ta hakika, to Allah zai gafarta maka wannan zunubin. To Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wannan hadisin tun da kamar yadda na ce maku muhallin shahid na babin mu shine ƙarshen maganar da aka yi, ma'ana tun daga wurin da ya ce a hatta zakara baban min al-maghrib, to daga nan ne kawai inda abin nan din yake muhallin shahid ɗinmu na hadisin. Duk da cewa abubuwan maganganun da aka yi na baya tun da sha'ani ne na ilimi, shi yasa sai malam bai kawo muhallin shahid na hadisin ba kadai, sai ya kawo hadisin duka da tsawon shi. Domin shi duk ilimi ko da bai da alaka da babin da aka kawo maka, to kuma sanin shi shi ma kan shi yana da fa'ida ƙwarai ainihin. Ko ba komi a cikin hadisin za mu fahimci cewa matafiyi zai iya sa huffi ko sawa a yanzu, tun da mulan huffi sai dai mai ta jin maganar shi. Sawa zai yi kwana 3 inda yana cikin halin tafiya. Kai ne kai tafiya zuwa Kano, zuwa Kaduna, zuwa Lagos, zuwa Abuja, tahiya dai mai tsawo kai ta kwanaki. To kwana 3 aka lamunce maka ka sa huffi ko ka sa sawa ba tare da ka ɗeba wannan sawa ba, kana yi alwala kana yin shawa bisa wannan sawa ɗin. Sannan kuma idan gida ne to shi kuma kwana ɗaya ne tak, kwana ɗaya kawai za ka yi. Ma'ana tun daga farkon sallar asuba da ka yi har zuwa sallar isha'i za ka yi shawa da huffi. Idan kai sallah, kai alwala ta sallar asuba sai ka sa sawarka, to yanzu ba ka ƙara cire wannan sawai har sai idan ka yi sallar isha'i ya halatta. Kaga za ka yi sallar nan duka huɗu kana shafa, za ka yi azahar kai shafa, kai la'asar, kai magariba, kai isha'i, duka kana shafa, wannan ya halatta. Amma kai wanda kake mazannin gida ba matahi ba, kwana ɗaya tak za ka yi. Amma wanda yake matahi shi kuma zai iya yin kwana 3 yana cikin tahiya ba tare da ya cire wannan sahon ba, sai idan janaba ta kama shi zai yi wanka. To idan wanka za a yi, to wannan shi kenan zai cire wannan wufi ko kuma zai cire wannan sahawa domin ya yi wanka. Daga nan in yi alwala bai na to babu laifi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na ganin sai a kira sallah ko. Na'am. A kamar yadda muka ce a cikin wannan hadisin akwai ababe da yawa da za mu iya fahimta. Kaɗan daga cikinsu akwai ƙoƙari na neman ilimi dangane da sha'anin duk.
Dukkanin abin da ka ji ƙaiƙayi dangane da shi. Kaga yanzu ka samu wannan ta aikata wani abu, shi kawai gani ana yi, ba wai zuwa ya karanta abun ba. Sai shekara da shekaru yana ta yin abun, bai je tambayi malamin kowa ba. Sai wata rana ɗaya ya ji ana karatun, sai ce shi ya bai taɓa jin wannan karatun ba, taɓa jin an ce kaza ba. Shi ilimi ba zuwa ake ana neman shi ba, ai ba gida zai same ka ba, tunda ba ruwan sama ba ne wanda zai zo kawai ya duro ba kana gida, kai za ka je ka same shi. Sannan cikin wannan hadisin, kamar yadda malamai ke cewa, muna fahimtar yadda sahabbai da tabi'ai suke ƙoƙarin bayani na ilimi ga al'ummar duniya ma baki ɗaya. Domin kun san shi ilimi asalin shi daga manzon Allah, to sahabbai su ne waɗanda suka yada shi. Sahabbai da suka yada, almajiransu tabi'ai su kuma suka je suka yada shi har ya zo yadda muke. Lokacin da manzon Allah yake raye, ba wani musulunci da ke akwai a nan Afirka ba, ba wani musulunci. To amma bayan manzon Allah ya bar duniya, musulunci gashi ya zo ya mamaye ma duniya za a ci. Kuma babu wani addini a duniya da yake ci gaba irin addinin musulunci. Sannan kuma babu wani addinin da ake mamakirci kuma irin addinin musulunci. To kuma tare da wannan, tun da addini ne na Allah, kuma yana ci gaba, saboda wani yana gano addinin gaskiya ne ta hanyar karance-karancen shi, yana gano. Wani ba wai musulmi yake kallo ba. Wani baturen Ingila ya ce idan da zai kalli musulmi a Misira ko ya kalli musulmi a wata ƙasa ta musulmi, ya ce wallahi da bai fahimci musulunci ba. Kuma gaskiya ne, ɗabi'u da al'amura na musulmi da wahalar ga suka iya fahimtar musulunci a wurinsu. Yanzu in ka ɗauko, duk da dai ita Misira ba kowa ma ya san yadda ke dai labari, mu ɗauki ƙasanmu, duk abin da za ka ji an yi, ɗauko jihohinmu na arewa waɗanda galibi masu mulkin wurin duka musulmi ne. To za ka samu rashin gaskiyar da ake in ka je ofis na musulmi, to ba abin da za ka iya fahimtar musulunci da a cikin ofis ɗin shi, ba za ka fahimta ba. Shi kuma Kirista, da in ofis ne na Kirista, da ka shiga sai ka ga wasu alamu na kiristancin shi. Amma shi musulmi za ka samu duk abin da za a yi na shegantaka ko na rashin gaskiya zai iya yi. Idan ka je kasuwa a yau, haka za ka iski, ba ka iya bambance wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Kana iya zuwa wurin ɗan uwanka musulmi ya cuce ka, ka je wurin wanda ba musulmi ba bai cuce ka ba. To ta yaya kuma wanda ya cuce ka, shi wancan da ya san haka yake, ya za a yi fahimci addini ta wurin shi? Da yawa daga cikin 'yan kasuwa waɗanda ba musulmi ba sun san abokan kasuwancinsu, abokan ya ce to, sai kuma ya buga ma wani arne nan wanda yake daidai kan power ta 'yan sanda, shi kuma sai ya ce 95,000, kuma daidai ɗaya ne wa. Sai ce to mu tashi mu je mu gansu. Wallahi muka je muka ga wancan, ya ce wai yaya muka, ya ce wallahi haka yake 135,000. Sai ya ce to shi kenan, sai mun dawo. Sai muka je muka tadda wurin wannan arnan iri ɗaya ne, sai ya ce 95,000. To ai ka ga nan wurin ko ba komi, ai ba ma sai an tsaya wani abu ba. Wallahi malam, da aka je wurin rubutun sai aka ce mai aina masallaci ne. Sai ya ce to ga ₦1,000 kuma ai juye. Ka ji dan Allah wannan mu'amalai tsakaninka ga Allah, dan musulmi ne dan uwanka wancan, ka ji wata zare wajen 30,000 wadda wani abu 40,000 ma ke tazara, kuma dan uwanka musulmi.
Kuma wallahi shi ne ko na masallaci ne bai ba mu kuɗin, bai ba mu da za mu samai. Kaga wannan mu'amalar, ta za ka fahimci musulunci da ta haka? Shi yasa shi musulmi, ko in ce musulunci, ana fahimtar shi saboda addini ne na Allah kawai. Amma wallahi mu'amalar musulmi a yau da wahala ga suka fahimci musulunci ta hanyar mu'amalar musulmi. Allah shi ne da mu. Da haka dai wannan babi da muke ciki babi ne na tuba, kuma wallahi babi ne da ya kamata ya dace da wannan lokacin da muke ciki, kamar yadda malamai ke ta kira mu yawaita tuba cikin sha'aninmu, yadda Allah zai kawo mana sauƙi na rayuwa da muke cikin shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi na rayuwa. Ina ganin ya kamata mu dakata insha Allah. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi hadisi na 20 daidai, hadisin Abi Sa'idin wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Fatan abin da muka karanta daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, hali da ake ciki na tsadar rayuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙin wannan al'amari, ya kaudan mamu da wannan tsanani na tsadar kayayyakin abinci. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, inda ake fama da tashi-tashin hankula, Allah ya kai a zaman lahiya a wannan wuri, kai aminci, ya mai da waɗannan mutane wuraren zamansu, zauna cikin aminci kamar da mu.
Waɗanda aka sace, Allah Maɗaukakin Sarki ba su kariya.
Musu mutuncinsu. Sannan kuma waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ya sa sun yi shahada. Wurarenmu da ba su a kamu ba ko wannan al'amari bai zo ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mu da karewar shi. A iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.